Bari na faɗa wa Curious Gas abin da su mata da sabon software da Samsung za ta sake tare da wayanta a farkon February da zai shigo na 2026, wato One UI 8.5 kenan. A wannan karan Samsung ta ce ita ma ba za bar ta a baya ba, saboda za ta kwaikwayi liquid glass da masu iPhone suke ta sha'anin su akai. Sannan kuma zai zo ne da sabbin wayoyin su kamar yadda kuka sani, kuma sabbin wayoyin nan za su zo da Android 16 ne ni ko 17 ne, na manta, saboda ina nan tare da S10 nawa. Na san wasu ba za su yadda ba ko, amma baran tambaye ku, yanda nake da S10 ɗin nan kuma ya san wannan bayanan. To ina ga a ce ina da misali kamar S25 ko S24 Ultra ko wani abu haka. Gaskiya masu kuɗi ba san me yake wuce su ba. Imagine a ce mutum yana up to date. Da farko dai wannan One UI 8.5 din zai zo da transparent icons, ma'ana dai icon da kuke gani irin su phone, irin su settings, gallery da dai sauransu, za ku gan su transparent ne. Kuma Samsung wannan karan sun fito ne da ƙarfin su, saboda sun ƙara mishi shadow, sun ƙara mishi blurry, sannan kuma zai dinga irin kaman shigewa da background din haka, yana ƙonawa da dai sauransu, kamar da yanda glass yake yi. Sannan kuma zai zo da transparent widget, irin kamar agogo ko kalanda da ake sakawa a fiskan waya, wannan duka shi ma zai zo da shi transparent. Sannan kuma zai zo da labule, kuna kira shi labule ne kome, notification panel, shi ma zai zo da shi transparent. Sannan control panel ma zai zama transparent ne. Amma abin da nake so ku fahimta a nan shine Samsung ba wai kwafan transparent suke yi ba, sun ɗauko wannan yayin da ake yi ne, sannan kuma suka sake su a cikin nasu ecosystem din. Amma ni da na san Samsung ma na san su da transparent. Bari nuna muku wani abu kaɗan a Galaxy S10 nawa, za ku fahimci abin da nake nufi. Yawwa, kamar yadda kuke iya gani, wannan gaban screen nawa ne, S10 yana rocking na One UI 4.1. Bari nuna muku saboda kar ku ce ba gaskiya bane. So yana rocking na One UI 4.1. Kagan yana rocking na One UI 4.1 kenan, software tun 2019 ne akan shi kenan, ko ba haka ba? So gashi kamar yadda kuke gani, One UI 4.1. To amma kuma yana da wasu frosted glass, ba za mu ce wai liquid glass ba, yana da wasu frosted glass wanda idan ka duba za ka kalli wayannan frosted glass din kenan Samsung sun jima suna aiki da shi. Na farko bari nuna muku yanzu, ka kalli background ɗin nan, ba ga yanda aka yi soft nashi sannan aka yi blur nashi ba, background na wayannan folder. So kaga anan kenan akwai frosted glass anan. Sannan kuma in ka shigo nan gurin yanzu, kamar yadda kuke gani anan, na yi haka yanzu misali, sai na haka, za ku kalli akwai frosted glass din a nan gurin. Shi ba kamar liquid glass ba, amma dai frosted glass. So ina son nuna muku cewa Samsung ba wai tun yau suka fara yin frosted glass ba. Sannan kuma ka duba wannan edge panel din, shi ma za ku kalli, kun gani frosted glass, wato za ku gani ya dan saje da bayan, akwai frosted glass a nan gurin kamar yadda kuke gani. To sannan kuma misali in aka ce in kana so ka duba, kaga notification panel ma shi ma yana da wannan frosted glass din a jikin shi. Sannan kuma yanzu misali idan kana so ka yi split screen kenan, so misali in kana so ka yi split screen kamar yanzu, za ka kalli shi ma frosted glass ɗin yana ciki. Misali gashi kamar yadda kake gani, ka gani inda zai ajiye, kaga akwai wannan frosted glass ɗin. So Samsung suna kawai perfect na frosted glass nasu ne, amma sun jima da wannan frosted glass ɗin. So Samsung sun jima suna yin frosted glass, ba wai ƙofa suke yi ba. So liquid glass kuma daban yake da frosted glass. Liquid glass yana kama da kamar ruwa ne haka, kamar yana da effect na ruwa ne. Shi kuma frosted glass yana da kamar effect na glass ne. To shine bambancin da yake tsakani. Sannan kuma wasu ɓangare Samsung tabbas ta kofi iPhone, saboda misali idan ka duba wannan floating back button misali a cikin settings ɗin nan da wato Ice Universe suka sake mana shi a matsayin leak, za ku kalla sun kofi na iPhone ne. To amma wai wasu suka ce wai na Samsung ba wai liquid glass bane, kamar solid glass ne haka. Sannan kuma a rayan wasu wai suka ce kamar na Samsung ma yafi bada armashi. Da kalli wannan transparent ɗin, kamar ruwa ne a wurin inda agogo yake, sannan kuma da ya buɗe wayan, wannan ruwan sai ya baje, sai daidai da kamar application da suke gaban wayan. Ka duba yadda abun ya kasance. Gaskiya da farko ni ma na jawo shi saboda sun kofi iPhone, saboda ko da yaushe suna zagin iPhone idan iPhone suka kofe su, kamar yadda su ne suka fara yin sabon wayan da yake lankwashewa, yanzu kuma ga iPhone za su ƙofa. Amma kuma da na duba wannan sai na ga gaskiya ya kamata a ƙofa, saboda maganan gaskiya yayi kyau. To amma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Bar wasa, nemi ilimi, yalla bai.